Arewa ba ta taɓa zama fa a dunkule gaba ɗayan ta fa ta ce maka wai ta sa ta ɗauki aƙida ɗaya ba. Wani lokaci akan ce ai Arewa za ta ɗauki wani mataki, Arewa za ta yi kaza, Arewa za ta yi kaza. Lokaci ɗaya ma da za ka ce kila an kusa inda Arewa gaba ɗaya ta sa gaba, lokacin zaɓen Buhari, zuwan Buhari na fari. A kowane jiha ya yi rinjaye. Amma ko a nan ma akwai inda aka nuna mishi ba Arewan ne ɗaya ba, akwai inda aka bashi da yawa, akwai inda aka bashi kaɗan. Ka gane? Ba abu yanzu wannan ita gwamnati mai ci ta kwashi gaba ɗaya 'yan siyasan, musamman masu riƙe da mukamai, duka ta sa su aljihunta. To idan su ne siyasan da za a yi, sai ka ce eh, lalle APC kam ta gama da Arewa, za ta dawo. To sai dai ba su wani ba su za su yi ƙuri'a ba. In wannan ne yanzu kusan gwamna Bala Muhammad ne kawai ya rage a Arewa, gwamnan PDP. Ina tsamman ban da shi kuma ba kowa. To sauran duka yan APC ne. Gwamnoni 18 a Arewa suna APC. Ai sai ka in ka duba haka sai ka ce a haba, ai Arewa ba ma inda APC take da ƙarfi. Sai dai kuma in ka bi ta wani wuri, in ka auna jama'an da za su je su yi kuri'a, ka ji su, ka bi su, ka saurare su, ka ce ku gaya mana gaskiya, in gobe ne ko nan da wata 2 ko wata 3 za a yi wannan zaɓe, za ku samu wannan gwamnatin kuri'a ko ba za ku yi ba? Kashi 80 ko 90 za su ce maka a'a, ba za su yi ba.
Don an tafi a haka, kashi 80 na 'yan Arewa suna adawa da ita gwamnatin APC. Me zai faru idan ta kai ga gaci, ganin cewar wasu manazarta ko hasashen siyasa na baiwa shi shugaba Tinubu a nasara a zaɓen 2027? Ya Arewa makomata zai kasance idan Tinubu ya sake dawowa a wa'adi na biyu?
Na ɗaya dai ba za a tafi haka ba. A yanzu nake maka magana. Ai duk wannan kuɗin da ta APC ta tara, banda ta tara 'yan siyasa da ke riƙe da mukamai, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisa, ka gane, duk nata ne. Ta kuma tara kuɗi. Tana da kuma mutanenta masu shari'a, tana da mutanenta INEC, tana da duk abin da ka san ana iya yi a samu nasara, ta tara. Ba za a zauna haka ba. Komin ƙin da ɗan Arewa yake ma APC, akwai da yawa wanda za su samu ta ƙuri'a. Kuma waɗannan mutanen, da gwamnan da ke nema ya dawo, da wanda gwamnan da yake nema ya sanata da kaza, za su fito da wannan abin da aka tara fa, za su yi kamfen. Za su rarraba Arewa, za a raba Arewa na Musulmi da Arewa na Kirista da Arewa na kaza, za a rarraba Arewa. Ba a ce ba abin da na gaya maka, ka tambaye ni a yanzu haka. To yanzu sauran wata kusan 9, 10 ko 11 da zaɓe, za a rarraba kan Arewa. Wanda ba sa son APC kila ta ɗan yi wani abin alheri ko ta canza kila, ko kuma abin da aka saba a ɗan fito a buɗe store, a fito da shinkafa da butaliya da ɗan kuɗi a rarraba wa mutane. Za a yi wa'yannan abubuwa. Idan aka yi zaɓe ya fito kuma ƙiri-ƙiri cewa jama'a suka yi ƙuri'a, suka tsaya, suka sa ido, suka raka, kamar yadda ake Sado Buhari yake cewa a tsare a kaɗa, a tsare a raka. Idan aka yi zaɓe wanda ƙiri-ƙiri kowa ya sani cewa an kada APC, to ni abin da nake gani, abin da ya fi kawai APC ta saki. Kada a yi wasa da zaɓen da za a yi. Idan mutane na gani abin da INEC ta faɗa da kotu suka faɗa shine kawai, idan su 'yan siyasa na gani, jama'a ma na iya faɗi, kuma mu ba ma so. Ba ma so ya kai inda mutane za su fito ana ba mu yarda ba an cuce mu, ba mu yarda ba an cuce mu. A bari jama'a su zaɓi wanda suke so, a yi zaɓe sahihi. Domin in aka yi maguɗi ko aka yi kari, aka yi aka taka aka karya, to zai kawo ma Najeriya mummunan matsala.
Kana ga 'yan adawa sun shirya tunkara ko ƙalubalantar APC a 2020?
A yanzu halin da muke ciki, ba su shirya ba.
To kenan ba za a iya
Kila za su shirya a wata 4 a siyasa wani lokaci ne mai tsawo fa. Kila shirun da suka yi yanzu ADC din ne, na ga ana taro a Kano, Obi ya je wurin Kwankwaso da shi da Makin, na ga an je wurin gwamnan Kwankwaso, an je wurin Bala Muhammad.
Akwai 'yan adawa na nan suna yi, kai dai matsalar su a yanzu shine har yanzu na ɗaya su ba su gaya ma 'yan Najeriya abin da za su yi daban ba. Na biyu, ana zaune ne ɗarɗar. Shin a wurin takarar fidda gwani za a samu matsala? Akwai wanda in aka ce shine in ya fito sauran za su ce to ba ma yi. Akwai wanda suke cikin ADC ɗin nan shigan su kawai su suna jiran ne a ce musu kawai a ba su tikiti, ko an yi primary ko ba a yi primary ba, in ba haka ba za su fita. A nan ma za a samu matsala. Abubuwa da yawa za su canza. Ka gane, a wurin APC ɗin, a wurin jam'iyyun siyasa ɗin. Canjin kuma zai zama wanda duk ya gaya maka a yanzu a halin da muke ciki yana da tabbacin cewa ai ga abin da za a yi. Ina ganin dai ba gaskiya zai gaya maka ba. Abin da muka sani shine 'yan Najeriya na cike da wannan gwamnatin. Babu tattalin arziki, sai wahala, sai rashin tsaro. Alkawarin da aka yi ba a cika ba. Na biyu, 'yan adawa har yanzu suna cikin ɗaki, me suke kunsawa, me suke dafawa ba a gani ba. Balle a ce yauwa masha Allah. Kuma ba su yi abin da ya kamata su yi su nuna cewa kansu a haɗe ba, har yanzu ba a kai can wurin ba tukuna. Saboda haka akwai tafiya a gabanmu. Wannan tafiyan kuma da za a yi lokaci ne da APC za ta yi ƙoƙari ta gyara ɓannan da ta yi. Ta tara 'yan siyasa a wuri ɗaya, amma ba su za su yi zaɓe ba. Jam'iyyar hamayya tana nan tana shirya manufofinta ne, menene take shiryawa, me take shiryawa. Yau sai ka ga wannan babba a wannan wuri, gobe ka ga wannan babba a wannan wuri, kuma duk hamayya suke yi, har ma kamar suna hamayya da junansu. To in ka ga in ka haɗa irin wayannan abubuwa sai ka ce to mu dai wannan abu yana ƙasa yana dabo. Mu dai wannan azumin da muka gama mun roƙi Ubangiji Allah, abin da ba za mu iya ba ka iya mana. Allah ka zaɓan mana abin da ya fi mana alheri, domin dai in muka ƙare da zaɓen tumun dare a zaɓen da za a sake yi, to kada Ubangiji Allah ya kai mu wannan lokaci.